Magana ne akan masu gidajen mai. Masu gidajen mai, ita harkar gidan mai da kake kallon da kasuwanci ce, kuma ko da shi ana so a samu maslaha tsakanin mai siye da kuma mai sayarwa. Kuma ba da shawara akan ya za a samu maslaha, ina ganin a mahanga irin tawa baya zama kuskure. Ina so in yi magana ne akan cashless policy wanda izo i zama abin da ba za mu iya canza shi ba a Najeriya, saboda abu ne wanda hukuma ta zo da shi, kuma masana tattalin arziki suna ganin kamar tsari ne mai kyau, in aka yi haƙuri za a ci gajiyarsa. A gefe ɗaya kuma ina ganin babu dalili gaskiya ni a mahanga irin tawa ta yadda za ka zo gidan mai ka sha mai bayan ƙarin kuɗin man fetur da ka samu, wanda farashin ya kasa samun daidaito, wanda suka san dalilansu, wannan ni ba na tuhuma su akan wannan. Amma ka zo ka sha mai a gidan mai da POS a gidan mai, za ka sha mai naira 1,500 ko naira 2,000, sannan kuma a ce wai an ƙara maka charges na naira 100. Ni ina ganin wannan abin kamar babu adalci a ciki. In dai za ka je wajen Maman Iyabo ka je ka ci amala ta 300, ta ɓomo ta naira 200, da kuwa cola ta naira 150, a haɗa jimlar kuɗi 700 ko 850, ta ɗauki kuɗinta ka ba ta katin ATM ta sa a POS ta yi debitin kuɗinta iyaka kuɗin abincinta. To ita da ba kamfani gare ta ba wanda ke shahararre, ban ga dalili ba wanda zai sa kuma mai gidan mai kamfani izo ka siyi man naira 1,500 ko naira 1,000, sannan kuma a ce an ɗauki cajin naira 100. In dai ita waccan ta je ta siyi POS don ta yi amfani da ita da bunƙasar tattalin arzikinta, to gaskiya kamata a ce gidan mai shi fari haka haka. Maganar a ce wai ka zo ka sha gidan mai a gidan mai, sai a zo maka da bayani, in kai tuhuma sai a ce maka ai abin da ya sa wannan POS din ba na gidan mai ba ne ba. Haba Alhaji, nawa ne ginin gidan mai? Nawa ce litar fetur? Nawa ake samu? Duk da ke wannan sirrin ku ne a kowace lita, amma a gaza sayan kaddara ya kai naira 500,000, babu gidan man da ba zai iya siya ba. To gaskiya duk da ma Allah ya sa mu mutanen ƙasar Hausa gabaki ɗayan mu mutane ne masu haƙuri, ma da wani building haƙuri a tsakaninmu. To amma kuma hakan ba ta hana a ba da shawara domin a ɗabbaka adalci kuma in kaddasa tsakanin al'ummomin ba, wanda hakan ina iya wanzar da zaman lafiya. Sannan kai ko mai neman arzikin, sai Allah ya kalli arzikin ka ya sa albarka a ciki, musamman idan ka da kyakkyawan niyya. Wannan shine ina nasiha ta wacce zo ina yi ko kuma salo irin na shawara. Yusuf Yaro Dakin Tuba sunana, daga kamfanin Wawa Media Solutions ta kafar yaɗa labaru mai yawo a yanayin gizagizai daga nan tsakiyar duniya, mai suna Kano 360.